Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Bayan والسلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidul Mumtaz da ke nan Kumari a garin Maiduguri. Yau cikin taimakon Allah muna yammacin Lahadi 19 ga watan Al-Muharram shekara ta 1445, da kuma shine ya zo daidai da 6 ga watan 8 miladiya ta 2023. Karatun littafin Aqidatul Tahawiyya na Imam Tahawi, za mu tashi inda malai yake cewa la tablughu al-awham wa la tudrikuhu al-afham. Allah madaukin sarki la tablughu al-afham, tunani bai riskan Allah, wa la tudrikuhu al-afham, fahimta ba ta riskan Allah. Abinda malai yake nufi a nan shine duk yadda za ka yi zurfin tunani, tunaninka ba zai tunano maka yadda zatin Allah yake ba ko kai waye. Duk yadda kuma kake da zurfin fahimta, kake da kaifin ilimi, to iliminka ba zai riski yaya zatin Allah yake ba. Don haka duk yadda ka so ka ce bari gwada yin tunanin yaya zatin Allah yake, to tunaninka ba zai kai zuwa ga yadda zatin Allah yake ba. Duk yadda kai ilimi, kai ilimi, ka zanto mai ilimi sosai, to iliminka ba zai tunano maka, ba zai hango maka yadda zatin Allah madaukin sarki yake ba. Shi yasa Allah madaukin sarki ya ce cikin suratul Taha, wala yuhiduna bihi ilma. Allah ya ce mutane iliminsu ba zai kewayi yadda zatin Allah yake ba. Ko da mala'iku yanzu idan aka ce kai tunanin yaya siffar mala'iku take, kwakwalwarka ba za ta iya ba. Ko da aljinu aka ce ka yi tunanin yaya kake tsammanin siffar aljinu yake, kwakwalwarka ba za ta iya ba, ballantana zatin Allah Maɗaukakin sarki. Amince ni? Da haka kwakwalwarka tana da wani iyaka, tana da wani memory wadda ba zai iya tunano maka zatin Allah ba. Duk yadda iliminka zai kai da yawa, iliminka ba zai iya gano maka yadda zatin Allah yake ba. Shi yasa malamai suke cewa a Allah maɗaukin sarki babu wanda ya san zatin sai shi Allah ne. Yaya zatin Allah yake ba wanda ya sani sai Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam zatin Allah maɗaukin sarki yake. Haka duk shi kaza, Allah ya zama sifa kaza ba zai yi ba saboda me yasa? Bari gwada sifanta yaya suran Allah take. To bari ɗauko daga kai, bari zo daga gangan jiki, in zo wajen hannaye, in zo wajen ƙafafuwa. Kai kana tunani ne da wani halitta da ka sani cikin halittun Allah. To shi kuma Allah ya ce babu abin da yake kama da shi. Cikin halittun Allah babu halitta da ta yi kama da Allah. Allah kuma bai yi kama da wani a cikin halittunsa ba. Kaga kai kuma ƙwaƙwalwarka tana tunani da abin da ta sani, ba za ta taɓa tunano abin da ba ta sani ba. Shi yasa ba za ka yi tunanin ya zatin Allah madaukakin sarki yake ba. Shi yasa wannan kuma da ake wannan maganan ba ana cewa Allah madaukakin sarki bai da siffofi ba ne, a'a. Ita siffa ta Allah, siffa ta aiki da siffa ta zati, su wayannan wasu da suka keɓanci Ubangiji, wadda siffar aikinsa wani abu ne na aikin shi Allah ɗin. Siffar zatinsa shi ne aka ce ba za ka iya riska a tunaninka iliminka ba. Mun sha faɗa tun da muka littafin nan cewa Akwai siffar Allah ta zatinsa, kenan yadda Allah maɗaukin sarki yake zatin gangan jikinsa, zatinsa. Akwai siffar Allah ta aiki. Wannan siffofin Allah na aiki ɗin ba su ake faɗa ƙwaƙwalwarka da tunaninka ba za ta yi riska ba, wai nake magana ba. Ana magana akan siffar zatin Allah, wannan shi ba za ka yi riska ba. Yanzu kaga Allah yakan gaya mana wasu abubuwa da suka shafi aikace-aikacensa, siffofinsa ne na aiki. Wannan za ka yi tunanin rahamar Allah, jinkan Allah, saboda Allah ya sanar da kai ka san su, shi yasa kana iya tunano ya kwatankwacin su yake, amma su ɗin ma fa ba irin naka ba ne. An faɗa maka ne don ka fahimta, amma ba wai yadda jinkan Allah yake haka jinkan bawa yake ba, bayan da tausayin Allah haka tausayin bawa yake ba, bayan da rahamar Allah take haka rahamar ba haka ba ne. Sunan ne iri ɗaya, amma na Allah ba irin na bawa ba ne. Allah rayayye ne, rayuwar Allah ba irin ta bawa ba ne. Allah yana siffar ilimi, ilimin Allah ba irin ilimin bawa ba ne. Sunan ne ka aka samu ishtirakul ism, daidaito akan suna ɗin. An fahimce ni? To ba ma wa'annan ake magana ba wanda ka san su. Akwai siffar zati wadda kwata-kwata ba wanda ya sani sai shi Allah. Kamar misali, Allah ya faɗa mana a cikin suratul Baqara ta 155, Allah ya ce Allahu la ilaha illa huwa. Allah mai sarki da aka ce ku bautawa, la ilaha illa huwa, ba shi da abokin tarayya, ba shi da abu, ba ku da wani abun bauta bisa dacewa da cancanta sai shi kadai. Sai Allah ya faɗa maka wata siffa tashi, ba siffa ta zatinsa ba, siffa ta aiki. Sai ce alhayyu, Allah rayayye ne, siffa ce. Alqayyum, Allah tsayayye ne da bai dogara da kowa ba. Yanzu wanda ya faɗa maka cewa yana raye kuma sannan tsayayye ne da karan kansa da kansa, bai dogara da kowa ba. Bai faɗa maka ya kansa yake ba, bai faɗa maka ya hannunsa yake ba, faɗa maka ya kafarsa take ba. Ya yi faɗa da hannu, ya ga yana da kafa, ya ga yana da kaza, an gano na wasu kuwa, ya ga yana magana, amma yadda wani take bai gaya maka ba. Da haka sai dai ka ce yana raye kuma yana nan tsayayye, bai dogara da kowa ba, qa'imun bi nafsihi, a karan kanshi dogara da kansa. Sai Allah ya gaya maka siffa, ya ce la ta'khudhuhu sina, gengedi bai ɗaukan Allah, wala nau, haka ballantana kai tanin bacci kuma zai ɗauki Allah. Idan har gengedi bai ɗauki Allah ba, mafarin bacci, to ta ina kuma gaya na bacci zai ɗauki Allah? Sannan a cikin suratul Hashr Allah ya jera maka wasu siffofi, siffofi nashi na aiki, ba siffofi na zatinsa ba. Wannan kwalauka sai biya maka wani abu kaɗan a kai, amma a hakan ma abin da ta gaya maka na Allah ba irin na bawa ba, ba irin na dukkan halittunsa ba ne. Da yake cewa huwallahu alladhi la ilaha illa huwa. Wannan Allah da ake cewa ku bautawa shi kadai, shine fa Allah, shine fa abin bautan da ba ku da abin bauta bisa dacewa da cancanta sai shi kadai. Sai ce al-maliku, wannan Allah shine mai cikakken mulki. Kaga wannan sifa ce ta aiki, ba sifa ce ta zati ba, ba ga kuna da shafi zatin Allah ba, aikinsa ne mai cikakken mulki. Babu wanda yake da mulki irin Allah. Shi sa manzon Allah ya hana ka ce sarkin sarakuna, malikin muluk, ba a so. Sarkin sarakuna wannan sifar Allah ce. Babu wanda kowane mai mulki ƙarƙashin mulkinsa yake sai Allah. Shi yasa ranar kiyama lokacin da Allah zai kashe kowa da kowa, yanzu babu kowa sai shi, sai ce limanin mulkul yau, wai mulkin yau na waye? Ba wanda zai ba shi ansa sai Allah ya ba wa kanshi ansa, sai ce lillahi wahidu alqahar. Na Allah ne kinan nashi ne, alwahid shi kadai ne da babu kowa yau sai shi kadai, alqahar mai cikakken rinjaye, gashi ya kashe kowa. Duk wanda kaga yana mulki a gidansa ko a ƙasa ko a gunduma ko a wani yanki na wani ɓangare da Ubangiji ya bashi, Allah ne ya ga dama ya san masa. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Allah ya ce ne musu, Allah madaukakin sarki ce ne, ya Allah kai ne mai ba da mulki, kana ba da mulki ga wanda kaga dama.
Kuma ka ƙwaci a hannun wanda ga dama. Ka ƙasƙantar da wani. In ba dan Ubangiji ba ne ke ba da mulki, ta ya za ka fara tunanin mutum na prison a kulle, a ciro shi a prison a bashi mulkin Najeriya, waya ga dama ya bashi nan mulkin? Kun gane karatu? ‘Yan waje duk ba su samu ba, aka je aka ɗauko wani a ina? A prison, aka za ka tsare shi takara kuma ya ci. Waye ga dama ya bashi? Ga musulmai suna ta sallah, Allah da bai ga dama ya tsara ya ba su ba, sai Allah ya ba wani mai kanuri. Me yasa takarda a hamasa ya je gada? Haka Ubangiji ya ga dama, shi din Allah yake so yi mulki. Ko mun gane karatun? Da haka Ubangiji shi yake ba da mulki ga wanda ya ga dama. Kana zaune babu abin, shi yasa Allah ya ce, Talut, kisan Talut da Jalut, wa atahu Allahu al-mulka wal hikmata wa 'allamahu mimma yasha. Allah ya ce mu muka bashi mulki, mu muka bashi hikima, ko muka sanar da shi abin da muka ga dama. Da haka idan Ubangiji ya so zai baka mulki, Allah ne zai tsaro yadda zai baka mulki. Shi yasa Allah ya ce huwal Allah shine huwal malik, shine mai cikakken mulki. Duk wani mulki da wani yake to ƙasa da mulkin Allah yake, dan akwai inda ba zai je mulkin ba. Kowane gwamna da iyakarsa, ala wa inna li kulli malikin hima. Kowane mai mulki Allah ya ce akwai iyakarsa. Daga nan zuwa Damaturu akwai mai mulkarsa, Damaturu zuwa Bauchi mai mulkarsa, Bauchi zuwa kaza akwai mulkarsa, wani ba zai shiga wani mulkin wani ba. Ƙasashe kaza kaza akwai shugabannin ƙasashen su, wani ba zai zo yi mulki a ƙasar wani ba. Amince ni, Allah akwai inda ya tsaga ya baka. Kai a gidanka wani ba zai shigo gidanka ya maka mulki ba, kai za ka yi mulkin gidanka, nan Allah ya ga dama ya tsaga ya baka. Da haka Ubangiji ne yake tsagawa, wani kuma idan Allah ya so sai ya bashi da mulkin kansa da kansa. Kai idan baka da kowa, Allah ya barka mulkin kanka. Al-Quddus, Allah madaukakin sarki shine mai cikakken tsarki. Tsarkin da bayi da tawaya game da komai. Babu wani kashi tare da Ubangiji, shine mai cikakken tsarki. Wannan sifa ce ta aiki. Assalam, Allah shine mai cikakken aminci. Shi yasa ma ake ce Abdussalam, bawan Assalam, Allah shine mai amintarwa. Al-Mu'min, Allah shine mai amintarwa. Al-Muhaimin, Allah sarki shine mai tsarawa. Duk abu yadda Ubangiji ya tsara shi, haka Ubangiji yake so ya ga ya tafi. Kai naka tsarin baka isa ka ce ga yadda kake so, Allah ya ce ga yadda yake so, naka yi Allah ba zai yi ba isa ba. Man propose, za ka tsara abu idan Allah a tsarin Ubangiji ba wannan ba ne. To Allah maɗaukin sarki sai dai ka juyar da naka tsarin, dole sai dai ya juya bi tsarin Allah, ba tsarin Allah ya juya bi naka tsarin ba ka isa ba. Idan ka kayi yunkura kai wani tsare-tsare, sai kuma aka dace abin yayi ya dace da tsarin Allah ne, da bai dace da tsarin Allah ba abin ba zai yi ba. Allah sai ya kawo wani tangarɗa na abin da zai ki yiwuwa. Da haka Ubangiji shi ke tsara komai. Mala'iku ya ba su suna nan suna aikace aikace, kullu yawmin huwa fi sha'an. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah ne ya halicce ku da duk ababen da kuke aikatawa. Za ka yi sallah, za ka ci abinci, za ka tashi, za ka kwanta, duk abin da Ubangiji tsara a kanka to haka za ka bi wannan tsarin. Za ka wayi gari ba ka da ajandar tafiya, a minti 10 ajandar ta so ka tafi shafi ka wuce lena. Allah ya tsara shi a cikin lafiya. Da haka wannan tsarin na Ubangiji ne. Al-Azizu, Allah shine mai cikakkiyar buwaya. Komai na iya gagaran bawa idan Allah ya so wannan abin ya gagare ka, amma babu abin da ke gagaran Allah. Typical misali, za ka haifi ɗa a cikin kai ƙarfinka, ka ce na sallama da shi matiti, haka ne? Na barwa layi ya fi ƙarfinka. Babu abin da za a ce gashi Ubangiji ya so yin sa amma ya gagara Allah, babu wannan abu. Shi yasa malamai suka ce kana ganin akwai wani abin da ya fi ƙarfin Allah mafita a musulunci. Babu wani abin da za a ce gashi Ubangiji ya so yin shi amma sai dai abin ya gagara, ya gagara, ya gagara, ba Allah bai so yin sa ba ne. Da haka Ubangiji shine mabuwayi akan komai, kuma duk abin da kaga Allah ya yi akwai buwayarsa a kai, akwai ikonsa a kai.
Kuma yadda ya tsara abin haka yake so abin ya zama. Kai kuma dole ka tirsasu wajen bin yadda Ubangiji ya tsaro abu. Kana ji kana kallo wata gaba a jikinka za ta fara yin wani abu wadda da ba ta yi, haka kana kallo za ka haƙura ka barta. Wata ran ka ji hannunka shi gaya karkarwa ba ka saka tsaye shi ba. Idan kai fara kawo ba ka saka tsaye shi ba. Ka fara rashin lafiya, maruru ya kama ka, ciwon kunne, kankare, baka isa ka mayar da abin ya kuma baya ba. Dan Ubangiji ya tsara abin bisa buwayar sa haka yake so abin ya zama. Aljabbar, Allah shine mai tilastawa. Shi aljabbar mai tilastawa. In Ubangiji ya so abu zai faru da kai. To wani abu na in dai abin da ya shafi kaddara kauniya ce, to kai ba ka da wani zaɓi, haka Ubangiji zai imposing wannan abu a kanka. A cikin wannan ba wanda yake so yi jinya ko akwai? Amma idan Ubangiji ya tilasta maka sai ka yi jinyar nan sai ka yi. Ba wanda yake so yi talauci, idan Ubangiji ya tilasta ma talauci, dole sai ka yi talaucin. Idan ba ka son arziki, Ubangiji ya tilas ya ɗaura maka arziki, dole sai ka yi arziki. Ibn Qayyim ya ce idan Ubangiji yana so ka yi arziki, za a waye gari bukatun ka naira 1000 ne, Allah sai na baka 100,000 kullum. Duk kyauta ka siya ta. Haka ne? To Allah shine wannan duka siffofi ne na aiki, an gane? Al-mutakabbir, Allah shine mai cikakken kamun kai da nuna isa. Shi yasa wata siffa ce ta Allah ba a yadda ba wa yi ta ba. Nuna isa da jiji da kai da takama da girman kai, wannan ba siffar bawa ba ce. Shi yasa manzo Allah ya ce, Allah ya ce a faɗa mana duk wanda ya ce zai tarayya da Allah cikin wannan siffar, Allah ya ce sai ya kona shi. Kaga wannan duka siffofi ne, siffofin Allah ne na aiki, ba siffofin zati ba ne, ba inda kaji hannu, ba inda kaji ido, ba inda kaji baki, ba inda kaji kunne, ba inda kaji duk ba inda kaji wa'annan ababan. Da a ce Ubangiji ya gaggaya maka ne sai ka fara ƙoƙarin kwatanta ya suke, sai bai gaya maka ba. Zati shi kaɗai san zatinsa. Subhanallahi. Shi yasa Allah ya ce tsarki ya tabbata ga Allah, amma yushrikuna da abin da suke hada shi da shi, wanda duk wa'annan ababen da muka lissafa ba wanda ya yi. Ba wanda ya sai maka abu dole, babu shi. In ka ga ya maka abu dole, ya fi ƙarfin ka lokaci da Allah ya bashi dama kafin Allah ya ƙwace dama. Sai ya ce huwallahu al-khaliq, ga wata siffa ta aiki, Allah shine fa mai halitta. Lokacin da Ubangiji ya so ya halicci bayinsa, to zai halicci bawan ko da bawan bai tashi haihuwar ba. Sahabbai suka ce ya manzo Allah muna yin azumi. Na akwai laifi? Sai manzo Allah ya ce ku je ku ta azanan. Idan Ubangiji ya so ya halitta da wannan digon maniyi, in za ku zubda shi akan dutse, Allah zai sa dutse ya ciki, dutsen ya haifa. In kana tunanin yanzu sai an yi aure mace da namiji sun haɗu sannan ake samun ɗa, annabi Adam ya aka same shi. Min ghairi abin wa ummin, ba mama ba baba, haka Allah ya samar da shi. Za a ga Ubangiji shi alkhaliq mai cikakken halitta yana halittar mai rai daga babu. Wannan shi alkhaliq, wannan shi ala wazni fa'il, mai cikakken halitta yana yin halitta daga abu mai rai ya samar da abu mai rai dan ya nuna maka isassa. Yana yin halitta daga babu ya samar da abin da akwai. Yana yin halitta daga wani abu ya samar da wani abu. Yana yin halitta daga babu kuma ya samar da abu. Idan mutum ya tara datti a jikinsa, wannan dattin ya cure ya cure cure, me yake zama? Kwarkwata ba? Me ma wace ce waye ce ma kwarkwata? Me ba kwarkwata? Kaga dattin da yake ji ba ba ne mai rai, amma Allah sai samar da abu mai rai daga jikin wani abin da bai da rai. Idan ka kalli damuna, Ibn Qayyim a cikin Sawa'iqul Mursala ya ce idan ka kalli damuna, yadda Ubangiji ya tsara ababen da suke faruwa, za ka ga wasu ƙwari kala-kala da baka san ina ne source su ba, ina ba su ina ba su. Wasu haka Ubangiji kawai yake fidda su daga cikin ƙasa. Babu source, babu uwa, babu uba, babu kai. Wasu ƙwarin ma babu namiji babu mace a cikin su. Kawai su suna zaune ba mace ba namiji. Idan Ubangiji ya so zai yi halittar da shi ne namiji kuma shi ne mace. An gane? Kamar seahorse, dokin ruwa. Shi kaɗai yake saduwa da kanshi da kanshi kuma ya haihu.
Waye wannan? Protozoans, irin ababai da ba a ganin su na microscope, suna haihuwa by cell division, meiosis, mitosis. Wani shi kaɗai abu ne guda ɗaya haka yake, zai rabu gida biyar ya samar da irin kanshi guda biyar, kuma kowanne halitta ne kuma da rai a jikinsa, kuma wannan din bai fi wannan ba, kuma wannan bai wannan. Lokacin da wannan ɗayan ya lalace kuma guda biyar, a biyar ɗin kowanne kuma shi ne. Ina wancan da farkon? Ko kuna gane karatu? Shi yasa Allah ya ce al-khaliq din, Allah shi mai cikakken halitta, yana halittar sa kaifa ya sha, yadda ya so, yadda ga dama. Idan ga wasu halittun Allah a cikin ruwa, kalan da yake jikinsu za ka ga wata kala ce wadda tana matuƙar burge ka. Kalan tana matuƙar burge ka. Za ga kifi ƙwaya ɗaya Allah ya sa masa kala ya fi 30 a jikinsa. Wa min aljibali jidadun bidun wa humrun mukhtalifun alwanu wa gharabi sud. Dutse ne ƙwaya ɗaya fa Allah ya masa launi daban-daban. Jajajaja, fari-fari, baki-baki. Haka Allah ya so ya sa wani dutsen multiple colors. In ka kankare jan kasan shi ma ja ne. Haka za ka tafi har sai ka tafi daga wannan ɓangaren zuwa wancan ɓangaren, duka cikin ja ne. Inda fari ne duka fari ne, inda kore ne duka kore ne. Wanda daga cikin malamai ya ce a halittan Allah akwai abin da ya fi ƙarfin ta na Adam wise. Kowan mu ya san rainbow ba? Sunan shi da Hausa? Bakan gizo. Bakan gizo. Babu wani primary color da babu a cikin bakan gizo. Muna primary colors red, blue, green da black ba? Babu kalan da babu a cikin bakan gizo. A jikin bakan gizo masana suka ce za ka iya cire kala guda 400. Su purple, an gane? Su grey, su wane, su wane, su waye. Haka Ubangiji ya yi shi. Shi wannan bakan gizon wai menene? Da Allah madauki sarki yake magana a cikin halittunsa, sai ce ayyukan da arna suke yi, Allah ce kasarabin biqi'atin yasabu zam'anu ma'a hatta idza ja'ahu lam yajid shay'an wajada Allah indahu fa wafahu hisaba. Allah madauki sarki yayi wata halitta yanzu kawalwalniya da ka hango kake hangowa daga nisa. Kawalwalniya ita mece ce? Akwai ta ko babu? Na? Sai ka ce babu. Kawalwalniya.
Akwai ta. Za ka hango ta daga nesa.
Kai kuma kace?
Babu.
Kai kuma kace?
Sai ka je wajen.
Babu. Kai kace?
Akwai.
Akwai kawalwalniya. Kai kace? Me hujjanka?
Inda kake ganin shi ɗin kaje ba za ka same shi.
Excellent. Kai ne saka ce akwai?
Za ka hango ta daga nesa. In mutum yana kamar cikin ta za ka gane wai wancan ya shiga cikin ta, amma in ya je ba zai ganta.
Hadha khalqullahi din. Shi ne abin da Allah ya alkhaliq din. In Allah madauki sarki zai yi halittar da kowa kallon da zai mata daban. Ga ta nan kamar halitta amma babu. Lokacin da kake ganin kawalwalniya ba kai suka ce ba za ka kalle ta ba.
Sai.
Za ka na ganin ta a matsayin halitta, akwai ta amma babu. A daga nesa akwai ta kawai kusa, haza khalqullahi, halittar Allah ce. Shi yasa Allah ya buga mana misali da ayyukan arna irin wannan ayyukan. Kamar kawalwalniya ne, alkhaliq ɗin kenan. Allah shine mai halitta. An gane? Allah yana hada abin da kai a ganin ka daban-daban ne. Allah ya ga dama sai halitta a cikin su. Allah idan ya ga dama daga jaki da doki sai ya fitar da albagari, alfadari. Daga jikin jaka da godiya Allah sai da annabi. Haka Ubangiji su zai halittarsa.
Malam, ga wani karatu kawai ban san ma me.
Kanuri? Kawalwalniya ba?
Tir. Tir.
In kana tafiya akan kwalta daga nesa ana rana za ka hango ruwa a gaban ka. Shi ne kawalwalniya ne. Yanzu daga kalla
Kai ba.
Na.
a halittan abin da Allah yake halitta na duk abin da ke cikin kwai, duk abin da yake cikin kwai, abin da Allah yake halitta asalin abin babu shi. Ruwa ne in ka fasa kwai ruwa za ka samu, right? In ka fasa kwai ruwa za ka gani. Amma lokacin da aka yi kwanci, kaza ta yi kwanci, zabo ya kwanci, agwagwa ma ya kwanci, can daga baya sai ka ga ɗa ya fito. Ta yaya ruwan nan ya koma abu mai rai? Yukhrijul hayya Min al-mayyit wa yukhrijul mayyita min al-hayy. Shi yasa Allah ya ce daga cikin raye yana halittar matacce. Yanzu kaza da ranta, sai Allah ya halicci wani abu matacce, kwai sai ya fito a jikinta. Wannan kwan kuma matacce ne, Allah sai ya ƙara fitar da raye a jikinsa. Halittar Allah ne. Allah yakan halicci abu da kai kana jinsa amma baka isa ka nuna shi ba, halittar Allah ne. Yanzu kamar iska da muke shaka. Ba ga shi ba? Ran da yake jikinka, wa yas'alaka an ga qul ruhu min amri rabbi, halittar Allah ne. Amma Uthaymin ya ce ran da kake kallo wani abu ne da solid ne, ana iya ganin shi, ana iya taba shi, ana kallon sa ido. Shi yasa manzon Allah ya ce idan Allah madaukakin sarki ya sa mala'ikan mutuwa ya zo ya karɓi rai, ido sai ya bi ta da kallo. Uthaymin ya ce in a ce ba abin da ake gani ba ne, da ido ba zai bi ta da kallo ba, amma yanzu a cikin ina ranka yake. Shi sa Allah ya ce al-khaliq, mai cikakken halitta. Kuma albari, Allah shine mai ginawa. Was samaa bainaha bi aidin wa inna lamusiun. Allah ya ce saman nan muka gina ta da hannunmu, wa inna lamusiun. Allah ya ce mu masu irwatawa ne. Was samaa wa ma banaha. Allah ya ce da sama da abin da muka gina ta. Allah ne ya gina saman nan. Duk ababen da kake kallo ginin Ubangiji, ayyukan Ubangiji, wannan ai abin da siffofi ne na aiki. Allah ya kafa duwatsu ga su na aban ƙasa, Allah ne ya kafa su, ginin Allah ne. Allah maɗaukin sarki idan ya so ya nuna maka ikonsa a wani gini da ya ba wa wata halitta dama ta yi, wallahi imanin ka sai ya karu.
Na'am.
Masana suna cewa idan kana so ka gane ginin Allah a ilimin da ya ba bayansa, amma asali Ubangiji daɗin su ga ginin shine kalli ginin da ba zanzaro ba, zanzaro yake yi.
Haka.
Ba kuna ganin wani abu ƙasa, wa ya taɓa ganin da yake ginawa?
Gefe haka. Ƙasa.
Na?
Za ka gan shi
Da baki yake, da yawunsa yake yi. Allah ne ya ba shi ilimin gina wannan abu. Zai tafi ƙasar na gagara ma ga ginin gara da ya wuce take yi. Isa Allah yake cewa albari'u, Allah shine mai ginawa. Al-musawwiru, Allah shine mai surantawa. Yadda Ubangiji ya so ya ganka ba wanda yake canza tsarin da Allah ya so ya ganka. In Allah ya ce yana so ya ganka baki kirin, haka za a haife ka baki kirin. In Allah ya so ya ganka fari sol, haka za a haife ka fari sol. Duk wani artificial kwaskwarima da za ka yi kana ɓata kanka lokaci ne. Allah idan ya yi ka dogo za ka zama, sai ka zama dogo. In Allah ya ka gajere za ka zama, sai ka zama gajere. Duk wanda ya rena halittar Allah to ya sa kanshi a bala'i. Yanzu mutumin da kwana ya je biya dala 20,000 aka maida shi kare.
Kare?
Eh, $20,000 aka maida shi kare. Ya rena halittar da Allah ya masa. Ya rena. Matar ta mai da kanta tana so kuma kamar cartoon robot ɗin nan. Ta kashe kusan dalar Amurka 300,000 da wani abu. Tana so a maida ta kamar Tom and Jerry, kamar wani cartoon cartoon. Ubangiji fa yadda ya so ya ganka, in aka yi tamfarin abu ɗaya aka taɓa a tsarin Allah a jikinka, matsala ta same ka. Bari mu ba ku wani misali da za ka gane cewa Allah sarki shi yake suranta kayansa. Abin da Allah ya suranta a jikinka, kowa kowa a suranta da Allah ya masa daban ne shi. Tom print shida ne. Ba a taɓa samun mutum biyu masu tambayi ɗaya a duniya ba. Babu. In aka tara mutane duniya gaba ɗaya, idan aka sa ƙofa mai tom print, duk wanda zai wuce sa hannunsa, in aka yi sayin da mutum ɗaya, in kowa zai wuce ba ta buɗe masa ba. Kowa tom print ɗinsa daban Allah ya a duniya. Wannan ba surantawa Allah ba ne?
Ga waya ma. Waya.
Idan yanzu ka ɗauki koda, transplant da ake zuwa ake yi. Transplant, mutum ya samu total kidney failure, koda ta daina aiki, sai aka cire kodar ɗansa ko mamarsa ko ƙaninsa aka sa masa, sai an dinga ba shi maganin da za a juya hankalin kodar kar ta gane wannan foreign body ne, sai an juya hankalinta. In ba haka ba ta aiki ba. Idan yanzu mutum ya je hatsari, sai karfan nafiyar ya kwaye masa fuska, Idan za a yanko fatar cinyarsa a manna za ta kama. Kun yarda? Amma wallahi duk fatar mun da aka ɗauka in an manna sai ta faɗi. Abin da Allah ya sa a jikin kowa daban ne. Shi yasa aka kawo wani abu bako aka danna a wajen ba zai zauna ba, zai faɗi. Riɓewa zai yi faɗi. Amma in dai na jikinta ne da take da antibodies iri ɗaya, ana sawa ko kama mata. Kai, Allahu khaliqu, Allah ba abin tsoro ne ba. To sai ake cewa al-musawwir, Allah shine mai surantawa. Kaga wata halittar Ubangiji yadda ya so ya ganta ta baya take tafiya. Haka Allah ya suranta ta, ta baya za ta tafiya, ko ya kaso shi tafiya ta gaba za ta iya ba. Wata halittar za ka ga Ubangiji ya mata kafafuwa guda 36. Akwai dabbar da take rayuwa a cikin ruwa, kafar ta ɗai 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 kafa guda 36. Mun ba da misalin nan a halittar a maciji, muka ce baya ƙifta ido shi a rayuwarsa. Baya ƙifta ido.
Baya bacci.
Baya ƙifta ido, ido shi baya ƙiftuwa, waran haka yake. Shine al-musawwir, Allah shine mai surantawa yadda yake so. Shi yasa Allah ya ce wal asma'ul husna, Allah yana da sunaye kyawawa, yusabbihu lahu ma fis samawati wal ardi huwal azizul Hakim. Gaba ta gaba. Wala yushbihu al-anam. Shi fa Allah da ake maka magana akan shi ɗin nan, aka shiga bauta masa, halittunsa daga mutane, aljanu da dukkan wata dabba mai rai da dukkan wata halitta mara rai, babu wanda ta yi kamanceceniya da Allah. Babu. Shi yasa wannan rage ne ga mushabbaha da suke ganin cewa, mushabbiha su suna ganin cewa wai Allah yana kamanceceniya da bayi saboda ai ababen da suke jikin bayi Allah ya ce shi ma yana da su. Zuki ta mallani babu abin da yake kamanceceniya da Ubangiji cikin bayinsa. Shi yasa Allah ya ce laisa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir. Babu wani abin da yake kamanceceniya da Allah madaukakin sarki. Shi yasa Imam Abu Hanifa ya ce duk wanda ya ce wannan halitta kaza tana kama da halittar, tana kama da zatin Allah, daga lokacin ya fita musulunci. Wanda ya ce Allah, zatin Allah yana kama da abu kaza, ya fita musulunci. Allah madaukakin sarki a halittunsa da ya yi babu wata halitta da take kamanceceniya da shi, babu ita. Wanda kuma shine maganar Nu'aym bin Hammad. Malam sai ya ce hayyu, Allah madaukakin sarki mai cikakkiyar rayuwa ne, la ya mutu. Allah sarki ba zai taɓa mutuwa ba. Qayyumun, tsayayye da kansa da bai dogara da kowa ba, bai buƙatar taimakon kowa, bai buƙatar agajin kowa, bai jingina da kowa ba, la yanam, baya bacci. Wannan Allah madaukakin sarki yana so ya gaya maka wasu abubuwa wanda suka saba wa dukkan wani abu da shi Allah ya halitta. In wata halitta tana da wani abu, za ka samu akwai abin da ba ta da. Yanzu Allah ya ce alhayyu, Allah rayayye ne. Dukkan wata halitta da Allah ya in dai sunanta halittar Allah, to akwai da za ta mutu. Kullu nafsin za'iqatul maut. Allah ya ce dukkan wata mai rai watan wata rana sai ta mutu. Babu wata halitta da za a ce ga ta nan wadda ba za ta mutu ba. Dole dole. Kullum ne unsa wa in qalat salamatu yawman ala bai Mahmud. Kullun yadda kai da tsawon rayuwa da dawwammiyar lafiya, watan wata rana sai ka hau masjidin liman, sai an ji an binne ka, kina za ka mutu. Amma shi Allah ba rayayye ne da ba zai taɓa mutuwa ba. Me yasa? Shi ya halicci rayuwar kuma shi ya halicci mutuwa. Yasa Allah ya ce Allahu la ilaha illa huwa, sai ya kira ismul jalala, ya ce Allahu. Idan ba ku san wa ake cewa Allah ba, sai ya ce to shine fa Allah da babu wani bautawa bisa dacewa da cancanta sai shi kadai. Ga siffarsa sai ce alhayyu, mai cikakken rayuwa ne, alqayyum, mai tsayuwa ne da kansa da bai bukatan wani. Kai baka isa ba kun da ka dogara da shi, direct or indirect. Mutum ba zai taɓa yiwa ya ce yana rayuwa shi kadai baya buƙatar taimakon kowa ba. In bai buƙatar taimakon yana buƙatar taimakon Allah. Wani an yi taɓa yin wani mutumi a da, mai arziki ne, mai dukiya sosai. Sai ce shi fa yanzu yana ga duk wani abu da yake buƙata a rayuwarsa ya riga ya saboda haka bai buƙatar taimakon Allah.
Abu ɗaya malamai suka kawo, suka ce to kar ka shaƙi iskar Allah. Iskar Allah ka shaƙa, kamar masa kayansa. Kana gada yanzu ya kanta kaza, kana da kaza, ba Allah ba ne gada a tunaninka ba, to ka bar wa Allah iskarsa. Babu wani da adam yake gadara shi face asalin abin na Allah ne. Idan kana tunanin yanzu karafunan nan, ka kana suratul hadid. Suratul hadid. Za ka gane abin da Allah sarki ya yi akan karafunan nan. In yanzu ka ga mutum yana ganin a yanzu yana da gidaje da ya sa bugla, ya sa waye, ya sa waye, karfan ai ba nashi ba ne, halittar Allah ne. Gravitin ƙarfe ya fi gravitation pull na duniya. Ka je ka yi bincike, za ka tabbatar da haka. Ba muna da gravity a duniya ba? Ko downward force da yake exactly on objects da ke cikin duniya ba? Gravity ƙarfe ya fi gravity duniya. Shi yasa Allah bai yi shi akan doron duniya, ya shi a cikin ruwa. Dan nan ne zai exact pressure, a nan zai withstanding pressure da ke cikin ruwa. Allah ne kawai yi wannan halitta. Shi yasa Allah ya ce tsayayye ne, rayayye ne mai cikakkiyar rayuwa, bai dogara da kowa ba. Shi yasa inda a ce duk mutanen duniya za mu yi miti, mu ce ba za mu bauta wa Allah ba kwata-kwata, Allah ba zai ragu da gwargwadon ƙwayar zarra na mulkinsa ba. Ka rage baka yi bautar ba, kafin a haife ka ba a bautan Allah ne. An yi lokacin da ba a bautan Allah, Allah yana nan. Za a yi lokacin da ba a bautan Allah kuma Allah yana nan. Duk wanda ya yana bauta, duk wanda ya yana bauta, bautarsa ba Allah take amfana ba, kai take amfani. Sannan Allah ya sake cewa alif lam mim Allahu la ilaha illa huwa al-hayyu al-qayyum cikin surat Ali Imran. Allah shine tsayayye kuma rayayye. Wa anatil wujuhu lil hayy al-qayyum. Allah ya tsara kiyama fiskoki za su yi haskaka domin tsayuwar da suka yi a gaban rayayye al-qayyum wanda yake tsayayye baya bukatan jingina da kowa. Kai ba kullum ya yi nasa tul fuqara'u ila Allah. Kullum kana nema ne a wajen Allah. Shi yasa dan Allah ya nuna maka cewa kai din bawa ne. Allah bai barin bawa ba matsala. Ba taɓa yin bawan da yake rayuwa ba shi da matsala, ba taɓa yi ba. In ka fita a wata matsala to wata ƙara fara. Amma shi Allah ba qayyum bi nafsi, tsaye yake da karan kansa, baya bai dogara da kowa, bai dogara da kowa, bai dogara da kowa ba. Shi yasa Allah ya ce idan za ka dogara, kada ka dogara da kowa sai shi, dan babu ran da za a ce shi din baya. Wa tawakkal al hayy alladhi la yamut. Allah ce ka dogara ga rayayyen da ba zai taɓa mutuwa ba. In babanka, in wanka, in kaninka, in waye, in waye, akwai ran da zai faɗi mutu. In ya mutu shi kenan ka mutu? To in ka dogara ga Allah ba ka da matsala, saboda ka san shi Allah ba zai taɓa mutuwa ba, kuma Allah bai dogara da kowa ba, shi ne mai bayarwa dare da rana baya rasawa. Shi yasa manzon Allah ya ce inna Allah la yanam. Allah madaukin sarki bai bacci, wala yanbaghi lahu an yanam, kuma bai dace ga Allah madaukin sarki ya bacci ba. Annabi Ibrahim ya taɓa tambayar Allah, ya ce wai ya Allah kana yin bacci? Ina so ga ya Allah yadda kake riƙe da duniya. Sai Allah ya ce fa kul arba'atan min at-tayr fasirhunna ilayka thumma ja'ala ala kulli jabalin minhunna juz'an thumma duhunna yatinaka sa'ya wa alam anna Allah ala kulli shay'in qadir. Allah ya ce ya Ibrahim, inda a ce wata ragin gidi zai kama ni, da duniya collapsing za ta yi. Direba ne ya ɗebo mutane a cikin makaforo, sai bacci ya kwashe kuma suna kan gada. Kana tsammanin za su tsallake lafiya? Misali ɗan ƙanƙani kenan. Allah sai ce ya Ibrahim, abin da za ka yi shi ne ka ɗauki tsuntsaye ka haɗa su a waje guda, ka yayyanka su, ka haɗa gasussukan su. Ka gani? Ubangiji na Annabi Ibrahim cewa in fa Allah kwai Allah ya bashi shi, Annabi riƙe wannan, ka riƙe wannan mu gani a kwana a da shi. Annabi Ibrahim ya riƙe kwai haka, ɗanyen kwai. Tun ana zaune ana juya can gengedi sai ya kwashe Annabi Ibrahim, yana kwashe shi ya faɗi mishi. Allah ya ce to wannan ɗan ƙanƙanin misali, inda a ce gyangyaɗi zai kwashe ni, to da duniya za ta yi collapse, dan a hannun Allah take. Shi la ta akwai sinatun wala nawm. Wani abu da zaka gane, Allah maɗaukin sarki ba zai taɓa yiwuwa ma bacci ya kwashe shi ba, ba zai taɓa yiwuwa Allah ya mutu ba.
Duniyar nan da kake kallanta a cikin duniyoyin da Ubangiji ya kankanwa ce. Duk nauyin da kake ganin nan fa ana maganin tana da nauyi kaza, nauyi kaza. A cikin wasu duniyoyin kamar ka kwatanta drum ɗin ruwa da kofi guda ne. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Duk duniyoyin da ake da su da guda tara, nine planets, Mars, Jupiter, wane ne wane ne. Shekara 4 baya an yi discovering wani sabon tauraro da aka yi zooming sai aka gano ashe ba tauraro ba ne, ashe duniya ce daban. Suka ce approximate estimation da aka mata approximately ta ninka wannan duniyar girma da ninki miliyan 3.600. Tana sama. A ce abin da ya fi duniyar da ninki biyu ma ya kake ganin za a kare shi? Akwai tauraron da ya kai girman duniyar nan 1,600. Duniya ɗaya ce kuma aka yi discovery ɗinta. Amma babu wanda Allah ya sa halittu za su yanzu wayannan nauyi lafta laftan halittun waye zai riƙe sun ba Allah ba? Duwatsun nan da ke rayuwa waye zai riƙe sun ba Allah ba? Isa Allah ya ce ba zai taɓa yiwa bai bacci. Manzo Allah ya ce Allah baya bacci, ba zai taɓa yiwa kuma yi bacci ba. A shi yasa ita siffar Allah ta rayuwa siffa ce baqiya, muktasatun bihi ta'ala. Siffa ce wanzazziya ga Ubangiji kuma ta kibanci Allah ne shi kadai duna khalqihi banda halittunsa. Duk wani halittar Allah ko mun daɗe shi wata ran sai an waye gari ya mutu. Haka halittunsa kuma suna yin bacci watan wata rana sai sun mutu. Wannan sifa ta Ubangiji, siffar tsayuwa da karan kansa, siffar baya bacci, siffa ta kamala ne, siffa ce da ke nuna cika da batsewar Allah. Siffa ce ta kamala. Kai kuma yanzu a ce baka bacci to matsala ta same ka. Kuma ji? Akwai abin da ake siffa ta kamala. Akwai abin daga Allah game da Allah cika ne, game da bawa tawaya ne. Shi yasa bawa din ba zai yiwu ba, ba za a haɗa shi da Allah ba. Idan aka ce bawa baya haihuwa, na ƙasa ko tawaya? Tawaya ko kamala? Tawaya ba? Amma Allah fa lam yalid wa lam yulad, cika ne ko kuma tawaya? Cika ne ai. Allah baya bacci, kamala ne ba? Kai kuma a ce baka bacci ba, na ƙasa ne. To shi yasa sifofin Allah wa sarki na kamala in aka jingina bawa za ka samu shi ko bawa tawaya ne ba shi. Wanda yake na maka distinct difference tsakanin Ubangiji da halittu. Wani abu da zai faru idan aka ji lahira. Allah maɗaukin sarki da yake shi mai cikakkiyar rayuwa ne kuma tsaye yake da kansa, sai ya juya rayuwar bayi daga rayuwar duniya da take wasa da wargi da karewa, sai ya juya rayuwarsu ta koma rayuwar wajen da yake da umamme, ba mai karewa ba, ba mai tawaya ba. In aka je lahira babu wani maganin da za a ce akwai ranar da wani zai mutu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa za a zo da mutuwa a siffar rago mai mai cikakken nama, za a tsaida shi tsakanin wutar aljanna a yanka shi. Allah sai ahlul jannati khuludun wala maut. Yan aljanna ku dawo babu ranar mutuwa. Ya ahlun nar, ya ku yan wuta, khuludun wala maut, ku dawo babu ranar mutuwa. Wa ya ga dama yanzu ya sa a lahira ba za a mutu ba? To sai ka ce wanda yake mai cikakkiyar rayuwa da babu mutuwa da aka riske shi ne mai da rayuwar mutum a wancan rayuwa. Ba Allah ba ne miyar? In a ce da Allah rayuwar shi ba haka take ba zai iya mayar da rayuwar mutum kuma haka ba. Wanda ke tabbatar mana kan cikar rayuwar Ubangiji. Shi yasa malamai suka ce wannan sunayen, wannan abin da malai faɗa, hayyun la yamutu, qayyumun la yanamu, suna da cikin ismullahi al-azam. Manzala ya ce dukkan bawa da zai roki Allah sai ya amfani da ya hayyu ya qayyum. Manzala ya ce ya kira Allah da sunansa da in an roke shi na biyan bukatun bayi. Ismullahi al-azam ne. Shi yasa manzala ya ce suna cikin surori guda uku: Bakara, Ali Imran, Surat Taha. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Sai kuma Alif Lam Mim, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Wa anatul wujuh lil hayyul qayyum. Wayannan su manzala ya ce suna cikin surori guda uku.
In dai ka roki Allah da su saboda siffofi na kamala na Ubangiji, Allah zai biya maka buƙata. In aka ce Allah madaukakin sarki to ba zai mutu ba. Wanda yake na maka kenan fa halittar Allah ba za ta taɓa raguwa ba. Abin da ya ka fahimta kenan. Halittar Allah ba za ta taɓa raguwa ba. Kai a lokacin da halittar ka a zahiri ga ta nan cikakkiya, akwai wani yanayi da zai samu halittar ka sai ta ragu. Lokacin da kake yin bacci, ai mutuwa ne. Qul yatawaffakum Allah ya tawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada 'alayha al-maut wa yursilu ukhra ila ajalin musamma. Allah ya ce Allah sarki shine wanda yake ɗaukar rayuwar ku lokacin da kuke bacci. Lokacin da ran ajalin bai bawaye, Allah ya ce nan ke karɓar rayuwarsa. Wanda ajalinsa bai yi ba, Allah ya ce a lokacin bacci na karɓar rayuwarsa. Kenan fa malamai suka ce a lokacin da kake ganin ka mai cikakkiyar kamala, in kana bacci na kasa ta same ka. Ta za ka kana bacci na kasa ta same ka. Duk abin da zaka yi idan ka biyu kana bacci ba za ka iya ba. Akwai abin da in idan ka biyu zai faɗa kai ba zai yi ba. Mutum yana kwance yana bacci zai tsula fitsari ya jika shimfiɗarsa. In gidan shi biyu ne zai yi wannan? Na ƙasa ta same shi. Duk abin da yake faruwa kusa da shi bai sani ba, na ƙasa ne ko ba na ƙasa ba. Da haka bacci da bawa yake yi, Allah yana nuna masa cewa na ƙasa ta samu wannan bawa. Da haka kenan tun da aka ce Allah bai bacci, ba zai yi bacci ba, na ƙasa ba za ta same shi ba. Kuma Allah ba zai ƙare ba. Kai fa baccin da kake, ai wani lokaci da kana kwance baka san ina kake ba. Wannan lokacin da kake kwance baka san ina kake, yana nuna maka cewa fa akwai ran da za ka ƙare kai. Shi yasa malamai suka ce in ka auna rayuwar duniya, la ilaha illallah. Wallahi azim, in ka je za ka kwanta bacci ka tsaya ka yi tunanin minti 30. Rayuwar duniya ta fi kama da ƙarya, ta fi kama da bacci. Jiya da daddare ka yi mafarki a bacci, kana cin wani abinci mai daɗi. Da ka farka akwai wani abinci a bakinka? Ka yadda babu? Babu ka yadda? In kana tunanin wannan bacci mafarkin da kai jiya, za ka na ganin abin kamar gaske kamar ba gaske ba? Haka ne ba? Tuna rayuwarka ta je ita ma haka ne. Kowa ya tuna me yayi jiya Asabar. Abin da kai za ka na ganin kamar haka ne kamar ba haka ba. In kana ganin kamar jiya ma kamar an yi ta kuwa, kuri kamar ba a yi ta ba ne. Rayuwar duniya haka take. Saboda dama rayuwa ce mara tabbas. Shi yasa Allah ya sa halittu da ba su da tabbas a cikinta, dan duk kowa mai karewa ne. Malam sai ce khaliqun bila haja. Allah ya halicce mu dukkan mu. Adadin mu gaba ɗaya da kake ga Allah ya halicce mu, wallahi bai da buƙatar halittar ta mu. Dan babu kai, babu abin da Allah ya rubuta shi. Kafin ka zo, Allah yana nan ne. Shekara 100 baya babu kowa a nan. Shekara 100 mai zuwa gaba mai babu kowa a nan. To Allah ya yi halittu ba wai dan yana da buƙatar halittun ba ne. Kai kuma yanzu kana yin aure ka haifi ɗa dan kana tunanin ya maka amfani. Kamar Annabi Zakariya, yarithuni wa yarithu min ali Yaqub waj'alhu rabbi radiya. Akwai amfani da zai maka aida. Shi yasa Allah ya ce maka roƙa dan zai maka wani amfani wajen wata rana. Amma Allah ya yi halittu ba tare da buƙatar halittun ba. Wa ya san labarin Amazon Forest a nan? Na taɓa da labarin shi. Amazon Forest yana ina? Wa san inda yake? Amazon. Da wani part of America shi ne mafi highest, shi ko ina ma yawa, part of America. Allah maɗaukin sarki, Turawa sun tabbatar da halittun da suke ciki, babu wanda ya san adadin halittun da suke ciki species sun sai Allah. Ba yawan su ba, kuma maganar yawa ake ba. Dangin halittu daban-daban daban. A iya abin da aka yi discovering, an yi discovering halittu 25,000. Tsakanin reptilia, kina ababen da suke tafiya a tumbinsu, irin su macizai, suka dangaru, su guza, su damu, an gane? Reptile family, birds family, irin su tsuntsaye da waye, banda dabbobi, banda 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 banda. Akwai inda bincike ba zai iya zuwa ya ba da dama a bincike a wajen ba. Yanzu wayannan halittun da Allah halicce su, Allah halicce su bila haja, ba wai da buƙatar su ba ne. Sannan raziqun bila mu'na. Allah madaukin sarki yana azurta bayi ba tare da shan wahala ko jin nauyi ba.
Shi yasa Allah ya ce yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Allah yana azurta wanda ya ga ba tare da lissafi ba. Idan Ubangiji ya so a yau ka fi Bill Gates kuɗi, kada ka yi tantaman cewa ta yaya abin zai faru. Allah zai iya. Annabi Ayyub lokacin da ya gama jinyarsa gaba ɗaya, arzikinsa ya ƙare, ‘ya'yan shi suka ƙare, yana da ‘ya'ya da yawa da dukiya, mai arziki ne. Allah ya ce sai suka ƙare. Allah ya ce muka dawo masa da ‘ya'yansa, muka dawo masa da dukiyarsa. Yana wanka, Allah sarki ya ba shi dukiya mai yawa sama da dukiyar da ya rasa a kafin ya fara jinya. Yana wanka a banɗaki, Allah ya dinga masa ruwan gwada. Hadisi sai Bukhari, kitabul Anbiya, a kitabul Isra'il. Allah sai ya ce ya Ayyub, ban azurta ka ba, ban baka dukiya ba, yanzu wannan ruwan gwalagwalan da ake maka ma sai ka tsaya kana tsinta. Ya ce ya Allah, waye zai wadatu daga arzikin da ke hannunka? Idan Ubangiji ya so azurta ka, mafi sauƙi ba ka da korera, ba ka da korera, ka zo gidan ka yi tagumi, sai a ma sallama. Kana fita ga wasu turawa guda biyu masu facing cap. Are you around this house? Eh, I'm around this house. Tauraron mana AAMT ya faɗo a wannan gidan. In ka yarda ga gidan kwata zan baka miliyan 20. In ba za ka siya sai mu kama haya, duk wata baka miliyan 5 5. Ko duk shiga baka miliyan 5 5. Miliyan 20 ta zo da zuwa. Idan ga dama sai ka ce ba na sayarwa ba ne. Kaga yin su wuce, in suka wuce su gidana, wallahi siyar musu zan.
Ba shawara ba.
A kare gida?
Ana shawara.
Kare gida? Shi ba ya tsaya ba, ba ya tsaya tunani ba? Zai je aji ba? To, yanzu idan Ubangiji ga dama a rana ɗaya sai Allah baka miliyan 20. In Allah ya so, ka duba ɗan ƙaru na arni ne. Allah ya ce atinahu min al-kunuzi ma inna mafatihahu la tanu'u bil usbati ulil quwwati idh qala lahu qawmu la tafra inna Allah la yuhibbul farihin. Idan ya je gona ya shuka guna, guna mai dacin nan, in ya zo aka fasa ciki gwalagwalai Allah yake saka masa a ciki. Wa ya ga dama shi na arzikin? Allah ne fi shi dan ƙaro mai arziki ne. Allah da kanshi shi dan ƙaro mai arziki ne. Akwai kuɗin gobe mu. Akwai mana, amma waye bashi? Allah. Da haka shi sa Maliki cewa raziqun bila muna. Allah yana azirtawa ba tare da ya sha wahala ba. Ba wani nauyi, ba abin da yake ganin nauyi, ba Allah baya ganin nauyin komai. Shi sa Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ba halicci mutum da aljan ba sai dai kawai don su bauta mun. Ma wa minhum bi rizqin. Allah ce mun buƙatar arziki a wajen su. Wa ma uridu an yut'imun, ba da buƙatar su ciyar da ni. Inna Allah huwa ar-razzaqu. Sigan balaga. Allah shine mai yawan azurtawa bil quwwati matin, ma abucin cikakken ƙarfi, tabbataccen ƙarfi. Shi yasa Allah ya ce dukkan bayi suna da buƙata a wajen Allah. Ya ayyuhan nasu antum fuqara'u ila Allah. Ya ku bayi, ku ne masu buƙata a wajen Allah, wallahu huwal ganiyyul hamid. Allah shine mawadaci kuma a shago abin abu ne masa. Wallahu al-ghani wa antum fuqara. Allah ya ce Allah shine mawadaci, ku ba talakawa ne. Shi yasa Allah ya ce kul ghayra Allah attakhidhu waliyan. Wai shin wani Allah kuke so da riƙa a matsayin majibincin lamari? Fatiris samawati wal ard, wanda Allah ne shi ya kaji halittar samai da kasai, wa huwa yut'imu wa la yut'am. Allah cewa yake ba ci da shi. Duk wanda ya ci abinci, shinkafa da wake ko me kaci, Allah ne ciyar da kai. Yasa Allah ya ce afara'aytum ma taharutuna antum tazra'unahu am nahnu zari'una law nasha'u ja'alnahu hutaman ba fazaltum tafakkahun. Allah ya ce shin ba ku na wanda kuke shukawa, ku kuke tsirar da shi ko muke tsirarwa? Allah ya ce da mun ga dama da mun maida shi abinci mai daci, ba wanda ya sai ci. Waye sai ci? Babu. Da Ubangiji azurtawa mai sauƙi ne. Shi sa manzo Allah ya ce ya ibadi, Allah ya ce ya ku bayina, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, da a ce dukkan na farkon ku daga baban ku annabi Adam har mutumin ƙarshe, da mutanen ku da aljanun ku, kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum, ya zama zuciyarku ta fi kiyaye dokokin Allah, tana jin tsoron Allah, Irin tsoron Allah da mutum da kowa tsoron Allah a cikin ku yake ji kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma za da dalika fi mulki shi. Allah ya ce a cikin mulki na wannan ba abin da zai kara mu. In a ce dukkan mutanen duniya annabawa ne, ko zuciya ce zuciyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, ba zai kara Allah komai a mulkinsa ba. Sannan sake cewa ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum insakum wa jinnakum kanu ala afjari qalbi rajulin wahid minkum. Da ce kuma dukkan mu za mu zanto zuciyar ta Fir'auna, Fir'auna dukkan mu, ma da zalika fi mulki shay'a. Allah ya ce wannan wallahi ba zai rage mulki na da komai ba. A ce dukkan duniya kowa ya zama bushi, kowa ya zama fir'aunan kansa, wallahi ba shi Allah kallo ba, kallo ba, ba shi Allah kallo ba. Kafin a zuwa yi irin wanda za su iskance yanzu, irin su nawa kai a baya, wa Adam wa Thamuda wa qad tabayyana lakum min masakinihim. Allah ce da Adawa da Samuda ya ba ku labarin gidajensu. Annaba da suka musu wa'azi fastakbaru wa ma kanu sabiqin. Allah ce sai girman kai, labarin sai zama kabaru kana past tense. Eh ba fa kullun akadna bi zambi. Fir'auna da Hamana da Qarun, Allah ce kowa mun kama shi. Yanzu ba wani labari ake ba. Wa minhum man aghraqna wa minhum man khasafna bihi al-ard wa minhum akhadhat as-sayha. Akwai da kawai Allah ya ce tsawa muka sa aka musu. Adawa da suke ganin sun fi kowa girma, Allah ya ce tsawa muka musu duk suka fasa fi diyarihim jasimin, sai ga sun gurbana gida sun mutu a tsaye. An fahimce ni? Allah ya ce akwai wanda kuma nitsar da su muka yi kan Fir'auna. Hatta idza da ka bugaku qala amantu annahu la ilaha illa amana bihi banu isra'ila ana minal muslimin. Allah ya ce akwai wanda iska muka turo kawai ta dinga ɗiban su tana sawa su dinga tika su da ƙasa. Allah ya ce da haka muka yi muka kashe su. Da haka shi sa Ubangiji ya ce inda a ce za mu zanto fasikai dukkan mu ba abin da zai rage Allah. Lokacin da kake ganin ba za ka bauta Allah ba, ka dangare idan yana kada kai, malamai suka ce tasbihi yake. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbihahum. Allah ya ce babu wani abu cikin halittun Allah face yana tasbihi ya tsarkake Allah ne, ku ne ba ku ji. Annabi Suleiman Allah ya sanar da shi jin maganar tsuntsaye. Tsuntsu zai tasbihi yana ji. Duk wata halitta da kake kallo akwai irin bautar da take wa Allah. In ma bawa ya ce ba zai bauta Allah, Allah ya ce to inuwarsa tana bauta min, wa zilaluhum bil wuduwi wal asal. Allah ya ce inuwarka tana bauta min, in rana ta yamma inuwarka ta musu yana ta gabas, in rana tana gabas inuwarka tana musu yana ta yamma. Ko ka ce ba za ba Allah ya dawo ya wasting your time, inuwarka ta yi. Bishiya tana yi, komai fa yana yi wa Allah bauta. Komai na Allah bauta. Da haka kenan Ubangiji in ka ce ba za ka bauta masa ba, shi sama da cewa wa raziqun bila muna khaliqun bila haja. Ya halicci bayan su zo su tara abin da kai ba su Allah ne ba su aljanna, amma wai da su an da Allah da komai ba. Shi sa manzo Allah ya ce da dukkan mu za mu taru a waje guda mu roki Allah madaukakin sarki, kowa ya faɗi bukatunsa a wajen Allah. Mai neman mata ya faɗa, mai neman mota ya faɗa, mai neman gidan bene ya faɗa, mai neman gidan ƙasa ma ya faɗa, mai neman a bashi jirgi ma ya faɗa, mai neman a bashi komai ma ya faɗa, kowa ya faɗa. A sakan guda Allah zai iya ba kowa. In Allah ya ba wa kowa, arzikin Allah babu abin da ya rabu. Sai dai kamar za a sa allura a cikin teku a tsamo, in tekun nan za ta ragu to arzikin Allah zai iya raguwa. In ka san tekun nan ba za ta ragu ba dan an sa allura, to arzikin Allah shi ya cancanta a ce ba zai ragu ba. Kai ba gane Allah tun da ya halicci annabawa da yake ciyar da 'yan adam ba har yau arzikin Allah bai kare ba, ta yaushe Allah arzikin Allah zai kare? Na? Tun da aka halicci annabawa da yake cin tuwo ba, kuma yau gashi muna cin tuwo ba, kuma za a yi har a tashi kiyama ana cin tuwo, wa yake ba da abincin? Allah ne yake ba da abinci. Kenan arzikin shi yana karewa gwargwadon yawan mutane ga gurin abincin da Allah ne ya ba su. Sunnar Allah ce a cikin halittunsa. Haka manzala yake cewa da a ce dukkan mu za mu taru a waje guda mu roki Allah, Allah ya ba mu, babu abin da zai ruba irin Allah. Mu mutum bila makafa. Allah shi ke kashe bayi baya tsoron kowa. Yana cewa wai mala'ikan mutuwa yana jin kunyar ya zo ɗaukar ran jariri, uwar shi tana wajen, shi yasa galibi sai uwa ta tashi yaro yake mutuwa. Kai Kai ka san waye Allah kuwa?
Gaba ɗaya ba.
Uwa, shi Allah da ya halicci yaron bai kuwa san yaron ba. Mala'ikan mutuwa an zai zo aiki a gurin wannan uwa ne? Ba wai. Ne wai ba aiki zai yi. To shi yasa yake cewa Allah mutum mai kashewa ne bila makafa, baya jin tsoron kowa da zai kashe kowa. An yi wani cikin magabata a cikin tsakiyar daji suna tafiya da mahaifiyarsa lokacin annoba ta dirga garin ne. Sai uwar ta mutu. Da uwar ta mutu yaron yana rarrafe. Sai da aka yi kwana 14, wata riwayar kwana 15, yaron yana shan nonon mama bai tsaya ba. Yanzu daga ita sai shi a daji. Wanda ya zo ɗauki yaron ya ce rabin uwar ta ya riƙe yana tsutsa, amma yaron haka zai rarrafo ya kaɗe tsutsa ya katse ya kama nonon ya sha ya sha ya sha ya koshi kuma gefe bacci. An jima ya tashi zo ya kama ɗaya maman ya sha ya sha ya sha ya kuma gefe bacci. Uwar ta riƙe rabin ta gaba ɗaya ya riƙe, amma Allah ya tsare masa abincinsa. In Allah ne zai tsoron kashe uwar wai dan kar yaron ya tozarta? Uwa tana haihuwan yaro, tana gama haihuwan yaron ta mutu. Ba da yaron ya zo ba? Ta zo ta mutu. In shi Ubangiji ba in dai wai zai kashe bawa ko zai ɗauki ranka baya jin tsoron kowa. Ya ɗauki ran annabawa ma. Annabi Adam lokacin da mala'ikan mutuwa ya zai ɗauke shi, ya ce masa akwai saura ba shekaru 1000 aka ban kuma kai kawo 960 ne yanzu. Ya ce ka manta ka ba ɗanka annabi Dawud shekara 40? Annabi Adam ya ce a ba haka da ni ba. Annabi Musa da mala'ikan mutuwa ya zo, balas ya yi, ya kifa masa ido. Shi ya ce kai kwana ne kare. Mala'ikan mutuwa ya kuma ya ce Allah ka tura ni wajen wanda baya son mutuwa, ya ce ba ka samu Musa ka tambaye shi ka gaya masa. In yana so ya samu dabba ma abociyar gashi ya dafa hannunsa, adadin gashin da hannunsa ya taba kowane gashi da an kara mai shekara ɗaya. Mala'ikan mutuwa ya zo ga Annabi Musa ya ce to kuma bayan wannan shekarun sun kare sai a yi ya. Sai ce sai in dawo mutum mana. Sai ce a to mu tafi yanzu. In dai sai na tafi to gwanda tafi yanzu. Da ka shi Ubangiji wai a ce wai ga wani wai Allah yana so kiransa, amma sai dai Allah yana tsoro. Mumitun bala baya tsoron zai kashe bawa. Baya kan bila mashakka, in kuma zai tada bawa a bayan ya mutu ba wani wahala tada bawa. Ya ban wannan misalin a kisar Annabi Isa alayhi salatu wassalam. Wa wal akmaha wal abrasa wa al mauta bi idhnillah. Hakan nan kes ɗin a Uzairu. Kes ɗin Uzairu aukan ladhi mara ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala annabi hadhihi Allahu ba'da mautiha. Uzairu ne zo wucewa ta wani gari wadda da gari ne, iya gari, babban gari ne, mutane ne jama'a. Kawai ya zo wucewa ranar garin gaba ɗaya ya zama kufai babu kowa, ya ci ikon Allah. Annabi hadhihi Allahu ba'da mautiha. Ta yaya Allah zai raya wannan garin bayan garin ya mutu? Fa amata Allah. Uzairu ba yana gama wannan tunanin Allah ya ce masa mutu, kawai sai mutu. Mi'a ta'amin, sai da ya shekara 100 a mace. Summa ba'asa, a sakan din Allah ya ce kuma tashi, ya tashi. Qala kam labista? Allah ya ce ya kai Uzairu kwana nawa kai a mace? Qala labistu yawman aw ba'da yawm. Yace na yi ni ɗaya ne wallahi a mace Allah, ko kuma wani rabin yini ma ko sashin yini. Qala Allah ya ce bal labista mi'ata amin. Shekara 100 kai a macen nan. Fanzu ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna. Wanzur ila himarika wa lajalka ayatan linnas. Wanzur ila al-azami kayfa nunshizuha thumma naksuha lahma. Ta yi ya ba Allah wahala. Allah dai ba mu labarin mutanen da suka gudu, ulufun hadal maut. Annoba da ta shigo garin su dubunnai, wasu malamai suka ce dubu 15, wani wasu malamai suka ce 30,000. Annoba kamar corona, amma ta gaskiya ba irin wannan ba. Ta shigo garin mutane, kawai sai suka gudu. Sai da Allah ya bari sun yi nisa, Allah ya ce musu mutu. Ulufun ba Allah ya ce dubbai, dubbai, dukkan su Allah ya ce gaba ɗaya ku mutu. In yanzu a ce misali mutum ne zai ɗauki rayuwar su dubunnai na kana zai ɗauka? Amma da yake Allah Allah ne, a sakan da ya ce duk ku mutu, duka suka mutu. Suma ahyahu, sai Allah ya ce kuma ku tashi. A sakan ɗin ya kashe, a sakan ɗin ya tayar, shine mumitun bila makafa, ba'itun bila mashakka. In Allah zai kashe ka babu wani wahala.
In zai tada ka babu wani wahala. Idan yanzu Allah ya so ai busa kowa ya tashi, busa ɗaya za a yi kawai kowa ya tashi da kogin tifa ya yi gaba.
Haka.
Yan wangi su yi gaba, za mu bi su a baya. Wallahi kawai tashi za a yi, ba magana ka tsaya kaɗa kayan ka ba. Waye in aka yi busa kawai tafiya za ka yi. To shi yasa Allah maɗaukin sarki babu wani abin da yake ba shi wahala. Allah ya kuma halicci mutuwa ne ba wai duk wani abin ya jarrabe mu ne kawai. Allah in ya so da zai halicci mu zuwa ma aljanna, babu wani mutuwa ma da za mu, babu wani wahala da amma ya halicci rayuwa da mutuwa don ya jarraba mu, ya gani cross examination. Yasa Allah ya ce tabarakal ladhi bi yadihi mulku wa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah ya yi dan ya ga waye ne ya fi kyau su aiki a cikin. Sai mu tashi mazala bi sifatihi qadiman qabla khalqi. Allah ya zama da siffarsa ta mai halitta tun kafin ya halitta, ba wai sai ya halitta ne samu sunan mai halitta ba. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Za a yi sosai yana faɗakar.
Wa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.